Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharhi na cikin shirin Gidan Sarauta, inda babu shakka a yanzu haka dai Gidan Sarauta dai suna ta ƙoƙarin shirye-shiryen yadda za a yi su dawo, inda babu shakka duk wani masoya da ke kallon shirin Gidan Sarauta sosai ya gyara zama ya ji ya bi mu har ƙarshen wannan bidiyo, domin ya ji irin rikita-rikitar da ake kayawa tsakanin Mu'azzam da kuma yayan nasa wato Prince Bello, inda babu shakka a yanzu haka dai yayan Prince Bello, yayan Mu'azzam, yana nan yana ta fuskantar ƙalubale, inda babu shakka a yanzu haka dai idan ba ku manta ba masu sauraro, mun kawo muku yadda Bintu take hannun 'yan fashi, inda babu shakka mutane da dama sun yi mamakin ganin yadda aka sace Bintu. Bintu akan hanyar ta ta komawa garin Daɓe, a nan ta kamu da 'yan fashi, inda 'yan fashi suka sace ta. To babu shakka mutane da dama suna tunanin wato Bintu wa'yanda suke ɗaya daga cikin wa'yanda suka sace ta akwai Fa'iza a ciki, kuma babu wanda ya yi tunanin ba Fa'iza ba ce. To a yanzu haka dai idan kuna bibiye da mu za ku ji ƙarshen rahoton labaran namu da muke ciki a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To a yanzu haka dai Mu'azzam dai yana nan akan bakarsa wajen cewa dole sai ya auri wato Badariya, inda mutane da dama musamman ma mahaifiyarsa inda take nuna masa cewa Badariya ba sa'arsa ba ce, inda shi kuma soyayya dai ta rufe wa Mu'azzam ido ganin yadda aka bari yayan nasa Prince Bello ya ƙwace masa Bintu. Ya ce to fa shi a yanzu babu wanda ya isa ya raba shi da Badariya. To a halin dai yanzu ana cikin wannan hali dai Bintu tana ta ƙoƙarin yadda za a yi ta gudu a cikin sansanin 'yan fashin dai da aka kama ta. To dai an kama Bintu tana halin guduwa. To shin me zai faru, inda wani ɗan fashi ɗaya daga cikinsu ta nuna ta gane fuskarsa. To fa a wannan lokaci dai ya yi yunƙurin ya kashe ta, amma sauran suka dakatar da shi sakamakon cewa za su iya shiga wani hali. To babu shakka dai mutane da dama sun yi yunƙurin cewa ganin yadda za a yi Badariya ta zama matar Mu'azzam, inda mahaifin dai Mu'azzam dai shi ma kansa ya nuna rashin damuwarsa da kuma rashin ko in kula akan wannan soyayya tashi ta Badariya da kuma Mu'azzam. To amma da dama dai shi dai Mu'azzam bai duba haka ba, amma dai yana nan akan bakarsa ganin yadda za a yi auri Badariya, inda a lokacin da ya bar wa yayan nasa wato Bintu hakan bai ji daɗi ba. Amma a yanzu abun mamakin shine Prince Bello yana ɗaya daga cikin wanda ya goya masa baya wajen cewa sai ya auri Badariya. Mu'azzam dai ya ji daɗin wannan goya baya da yayan nasa ya masa ganin yadda ya ba shi wahala a baya. To amma dai masu sauraro, me kuke ganin zai kan iya faruwa a cikin wannan ƙayataccen sharhi na cikin shirin Gidan Sarauta? To masu sauraro, da haka da haka muka kawo muku ƙarshen wannan sharhi na cikin shirin Gidan Sarauta. Babu shakka idan ya kasance wannan shine zuwanka wannan channel ɗin tamu ta farko, muna roƙonka da ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha.